Yau ina so mu magana kan al'ada. Wato a yawanci, musamman ma a Afirka da kuma Hausawa, ana ganin aure a matsayin alamar cikawa ga 'ya mace, kamar ba ta gama rayuwarta ba in dai har ba ta yi aure ba. Za ka ga ana tsoron magana, tana tsoron magana da jama'a. Wasu iyaye ko dangi suna jin kamar kunya ce idan 'yarsu ta kai zuwa wani lokaci ba ta yi aure ba, saboda mutane za su ringa tambaya, har yanzu wacce ba ta yi aure ba ne? Wato ɗabi'ar tsoma baki. Wasu mutane suna da son su shiga harkar wasu ba don suna nufin ko kuma sharri ba, amma suna ganin kamar wajibi ne su tunatar da mutane cewa ai 'yarku ba ta yi aure ba, ya kamata a ce yanzu wannan lokacin ta yi aure. To amma ni tambayar da nake son yi a nan shine, shi auren nan ba sai sanda Allah ya yanke ba ne ba? Ni mutane kuna bani mamaki. Sai a ce wai kin ƙi yin aure. A ita ce ta ƙi yin aure. Ai tana da wayanda take so, tana da wayanda za ta yi ta jawo su ne ce musu dole dole sun kun zo mun ɗaura aure. Me yasa kuke shiga rayuwar wasu ne? Me yasa kuke damun mutane ne? An san cewa aure yana daga cikin ibada. Haka ne, addinance ana son ka yi aure. Haka ne, amma kuma idan Allah bai kaddara za ka yi aure ba, ku me naku? Me naku kuke damun mutane akan magana aure? Yanzu akwai mutane, akwai mata da yawa da suka shiga cikin tashin hankali, suka shiga cikin rayuwa cikin kunci kawai saboda ba su da aure, saboda surutun mutane. Ki je ki yi aure, me yasa ba za ki aure ba? Na ga babu wanda zai ce a danginsa ba su da bazawara. A danginsa ba wanda zai ce a danginsa babu macen da ta daɗe ba ta yi aure ba. Ita ma a can haka, yanda kuke wa wata wacce ba ku san ta ba, ba ku san rayuwarta ba, haka ita ma ta can ma ake mata. Na rasa me matsalar mutane, me matsalar jama'a. Mace ba za ta yi rayuwa ba, ba za ta ji daɗin rayuwarta ba. Dole sai in kina da aure sannan ke ce mutum. Shi aure ai lokaci ne, kuma duk 'yar tsinna za ta so a yau ta kasance tana da aure. Amma idan Allah bai yanke mata ba, ya za ku yi da ikon Allah? Wani abin da kuke yi, wallahi kuna shiga haƙƙin Ubangiji. Wallahi kuna shiga. Idan za ku gyara, ku gyara, ku daina shiga rayuwar mutum. Mutum ma da bai san ma da rayuwar ku ba. Kowa ya rayuwarsa mana. Kowa yana da freedom. Kowa kuma, duk kowa idan ya mutu kabarinsa daban. Kowa da abin da zai je tarar. Kullum muna da Allah ya sa mu cika da imani. To wannan tsoma baki da kuke yi, kuna shiga rayuwar wani, kuna nufin Allah zai ƙyale ku ne? Kuna nufin wannan addu'a da kuke yi kuna cewa Allah ya sa ku cika da imani, kun yi abubuwan imanin ne? In za ku yi abin imani shine, in kun ga mutum a cikin wani yanayi, kun ga wani irin, ku yi masa addu'a. In ba za ku iya masa addu'a ba, ku ja bakin ku yi shiru. Rayuwar mutum ne, kowa yana da freedom ɗin shi. Kai rayuwarka ne rayuwata. In na ga abin da bai dace ba, na ga baka da lafiya ko kuma na kana cikin wani yanayi, zan ce Allah ya baka lafiya, Allah ya yi maka abin da yake damunka. Shikenan, kai wa mutum addu'a. A'a, amma the next thing shine ki je ki aure. Sai ka ce a kanka take, baka san cin ta ba, baka san shan ta ba, baka san suturar ta ba, baka san in tana rashin lafiya baka sani ba. Kawai kana ganin mutum baka san a wane yanayi yake ciki ba. Kawai ka ga mutum a social media ko kuma ka ga mutum kawai a dangi. Ai ta ƙi ta yi aure, ta ƙi ta yi aure, har yanzu tana zaune ta ƙi ta yi aure. Duk da akan ku wayanda ba su yi auren ba suke. Allah dai ya zaɓa mana mafi alkhairi. Kuma don Allah mu dinga wa junanmu fata na gari. Mu dinga wa junanmu kyakkyawan zato. Na gode, ni ce Khadija Mustapha.